Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna bibiye da mu tun daga farkon shirin, mun karanto muku wasu kanun jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda a daidai nan kuma mun shigo zagaye na biyu inda za mu yi sharhi akan wa'innan labaran tare da baƙonmu. Barkamu da Abdul Fatah.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa da cikin shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda shirin ya karɓi bakoncin Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami ne a jami'a kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Dakta, barka da shigowa.
Barkamu da warhaka.
Barka da shigowa, Dakta. Fatan an sallah lafiya.
Lafiya kalau.
Allah maimaita mana.
Amin amin.
To alhamdulillah dakta, akwai manya-manyan labarai da suke gudana yanzu haka, musamman ma dangane da shirye-shirye rantsar da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma bankwana da shugaban kasa Muhammadu Buhari yake ta yi da musamman ma wasu waɗanda suke ƙungiyoyi da suke kai masa ziyara, ke ta ba su irin labarai da irin ƙoƙari da hoɓɓasa wadda shi gwamnatinsa ta yi, a wanda shi a ganin yana ganin ɓangarensa. Watakila 'yan Najeriya ta iya yiwuwa sun yarda da abin da shugaban kasa, wata iya yiwuwa watakila ra'ayinsu kuma sun sha bamban. Idan ka duba yanzu kuma abin da yake faruwa yanzu, wanda kuma yanzu ya mamaye kafafen watsa labarai a duniya, shine batun maganan yaƙin wato Sudan, wanda ba a san da shi ba, ba a san daga ina ba, bakatatar rana ɗaya kawai aka ja. Duk da ma mun san cewa akwai tsamin dangantaka tsakanin bangarori guda biyu, wanda har ta kai ga cewar an yi nasarar raba wato Sudan a ɓangaren Darfur da kuma ɓangaren Khartoum. To mun ga irin waɗannan ababe ɗin. Idan muka duba yanzu halin da ake ciki ga 'yan Najeriya da 'yan ƙasashe daban-daban wanda suke zaune mazauna ƙasar Sudan, wanda wasu ƙasashe da yawa tuni ma sun je sun kwashe 'ya'yansu sun yi gaba sun fitar da su, inda har an samu tsagaita wuta na kwana 3, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta ce Sudan ɗin nan ba su shirya kawo ƙarshen wannan yaƙi a nan kusa ba. Idan ka kalli wannan al'amari, wani irin illa kake ganin zai haifar, musamman ma ƙasashe irin Sudan masu tasowa a yanzu, da irin su Najeriya da irin su Nijar, Kamaru, Chadi da dai makamantansu?
Alhamdulillah, wato Malam Fata, idan kana duba al'amarin Sudan sai ka dan waiwayi baya kaɗan, ko kuma ka duba can baya ma da daɗewa, tun abin da ya fara faruwa da canji da suka samu na yanayin tsarin mulki, wadda Sudan dai in ba mu manta ba akwai lokacin da ta zamanto nan ne dandazon 'yan ta'addan duniya, musamman wadda ake zargi da ta'addanci ta ɓangaren musulunci suke dandazo. Akwai wani wanda ya suna wato ya ɓangare daga ƙungiyar Falasɗinawa ta Yasser Arafat, ya zo ya kama guri a nan, har shi wannan Alka'ida wake Osama bin Laden shi ma ya taɓa zuwa. Kafin nan kuma in baka manta ba akwai Hassan Turabi, ya kawo canje-canje sosai, wanda canje-canjen shi sun sha bamban da na Ikhwanul Islam, kuma sun sha bamban da irin juyi da aka yi na juya hali na Iran na musulunci. Saboda haka sai ya zamanto nan Sudan ɗin nan ne wani dandazo da ake tara wato masana dangane da yadda musulunci zai sauya a wannan karnin. To dalilin kawo shi Albashir kenan. Albashir ya zo ya kashe wannan wutar na wannan tsawon lokaci. Albashir ya shimfiɗa mulki irin wanda ya shimfiɗa, ya sami kyakkyawan dangantaka da Saudiya, amma ya ƙi yadda ime da hudar jakadancin shi da Isra'ila. Wannan shine yanzu muka fara gane ashe shine sirrin ma da yasa aka cire shi. Domin a 2019, shi da 2019 da aka kwabe shi, abinda wayannan suka zo farkon abin da aka fara nema su yi, shi Abdul Fattah da kuma Abdul Fattah al-Burhan, shi wannan general ɗin nan, da shi Muhammad Burhan Dagalo, su biyun nan babban abin da aka fara roƙo a gurinsu shine a maido da hudar jakadanci da Isra'ila. Tunda kaga idan ka duba Sudan, daga Egypt Ga dutsen Sinai sai Isra'ila.
Sai Isra'ila.
To a ce a ƙasashen duniya, manya-manyan ƙasashe irin Saudiya yanzu duk sun maida hudar jakadanci da Isra'ila, amma Sudan bata maida ba. To wannan shine yake fara fito mana a sarari yanzu cewa akwai wata munakisa a ƙasa wadda da ba mu sani ba. Shi wannan rikici na waɗannan janarori guda biyu baya rasa nasaba da rikicin da zancen menene matsayin Isra'ila yanzu. Yanzu kaga ko taron da aka ce za a yi na sulhu a Isra'ila aka ce za su je su yi. Duk yau a hankali dai abubuwa suna fitowa a sarari cewa ƙasashen kuma yadda su ƙasashen Turai suka kambama abin zai nuna ma cewa akwai wani abu a ciki. Kuma dama ba abun mamaki ba ne dan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zai ɗau lokaci, dan babu ƙasar da aka yi irin wannan a rana a tsaka ma'aikatan diplomasiya aka tsorata duk aka kwashe su cikin ɗan ƙaramin lokaci.
Na'am.
Wannan ya nuna ma cewa akwai rina a kaba.
Na'am. Wata shiryayya.
Ba a wata shiryayya, don da a ce babu wani abu da suke tsoro ba za su yi gaggawar fita cikin sauƙi ba, tunda sojoji ne suke faɗa, kuma faɗan nan cikin Khartoum ne kawai.
Na'am. Eh.
Menene bai watsi ya je wasu ƙasashe ba.
Wasu jihohi ba.
Wato a malar fata da wato taki-taki suke yi na rikicin Sudan.
Sudan.
Ƙasashen Turai, farko Sudan ta fi kowace ƙasa a Afirka faɗin ƙasa. Sai suka ce to shikenan, bari mu raba su. Ba wai kawai a raba su a rage wa Sudan ƙarfin faɗin ƙasa ba, a'a.
Na'am.
Kada a bari Sudan akwai mai, kada a bari wannan man su Sudanawa su fara mallakar shi, su fara amfani da shi. Sai aka kwaɓe aka ba wa Sudan ta Kudu wannan dama a nan mai yake.
Eh.
Aka ba su je su ci gashin kansu, sunan su zauna cikin talauci, saboda su ake tsoro dama. To da aka ware wa'yancan suka tafi, to yanzu shine aka dawo nan za a ƙarasa rugurguza ta, ba rugurguza ta in the sense that a rugurguza, a'a, a mallake ta.
Na'am.
Saboda mallakar Sudan ga ƙasashen Turai don a mallaka wa Isra'ila shine kwanciyar hankali.
Na'am.
In ka kula yanzu Isra'ila gaba ɗaya wadda suke kewaye da su sun samu kwanciyar hankali da su, amma a ce ƙasa irin Sudan wadda take da mutane masu basira da fikira da sakafa na zamani, kai da kai zaman Sudan ka sani, ba Sudane ko ba ƙauyen ba Sudane ne, za a gan shi mutum ne mai tsafta, kuma yana da wayewa, kuma yana da sanin ya kamata.
Na'am.
Mutane ne wanda a Afirka daban suke, a cikin Larabawa daban suke, suna da irin nasu mahanga. Ita Sudan yadda Allah ya ajiye ta, wani guri ne musamman a gabashin Afirka, guri ne mai nashi muhimmancin. Kaga nan ga Libya, ga Ethiopia, ga Egypt, nan ga Chadi, nan ga haka dai take kewaye da al'adu da ɗabi'u da abubuwa, kuma ga tsohon tarihi, ga kuma matsayinta na mafita, wato hanya.
Na'am. Kala-kala. Na'am.
Shi sa abin da ya shafi Sudan ya shafi ƙasashe da yawa da suke kewaye da Sudan.
Suke kewaye da ita.
To wannan al'amari shi sa kaga yanzu sun yi dirar mikiya a Sudan. Yanzu ina jin ina kyautata zaton wannan shine taki na ƙarshe na yadda za a yi a sarrafa ta ya zamanto Isra'ila ta samu kwanciyar hankali. Duk yawa manazarta, in ba manazartan ƙasashen Larabawa ba, ba sa ma abin kallo ta wannan mahangar.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Amma magana ɗaya ce, gaba ɗaya abin da ya rage yanzu kawai Sudan ta miƙa wa Isra'ila wuya, Isra'ila ta samu kwanciyar hankali cewa Sudan ba ta da ƙayar baya ko kuma babu wani gaba tsakaninsu. Uwa uba Saudiya ta amince da Sudan da Isra'ila, to waye rage?
Isra'ila, ƙwarai da gaske.
Ba wanda ya rage. To wannan shine kaji dalilin wannan rikicin, ba wani abu ba ne, kada ka daɗa kada ka raga.
Lallai kam.
Na'am.
Na'am, to idan muka dawo muka kalli a 'yan Najeriya mazauna can, musamman za ga kusan idan ka kalli Sudan za ka ga yawanci ko da ɗalibai ne, za ka ga yawanci 'yan Najeriya su suke da kaso mafi yawa waɗanda suke yawan yin karatu a can ta hanyar ɓangaren abin shafi kimiyya da kuma gwaje-gwaje da ɓangaren abin shafi nazari akan magungunan addinin musulunci, karatuttuka ga su nan da yawan gaske. Idan ka duba yanzu yaƙin nan kusan ya kassara ƙasan zuwa yanzu, wanda kuma da yawa wasu suna ta zuwa suna ta ɗebo su. Shi idan ka kalli Kusan rabin wato 'yan Najeriya da suke can za ga yawancinsu masu hali ne, wanda kuma ana ganin cewa ana ta kiraye kiraye wa gwamnati na ta gara za ta je ta kwaso su, wanda zuwa yanzu magana da muke ta har yanzu dai kusan ba fara kwaso su din ba. Zuwa yanzu suna ta jiran a ɗaibe su a kai su babban birnin ƙasan domin a fara jigilar da su ƙasan nan. Shin ya kake kallon halin da ɗalibai da kuma ɓangaren, domin rashin ma cewa ba mu da ilimi ne, cikakken ilimin da zai sa a kwashi waɗannan yara tafi da su karatu, ko kuma dai dama kogi ne bai ke yafi ba?
Wato gaskiya a duk lokacin da aka ce irin wannan ta faru, akwai 'yan ƙasa, musamman 'yan Najeriya a wata ƙasa, ana samun jan ƙafa da kuma ƙiƙiƙaƙa. Kaga abin da ya faru a Ukraine, kafin a samu a ɗebo Ukraine sai da ma aka yi wani abun kunya, sai kamfanin jirgin sama na Peace ɗin nan shine ya ba da gudunmawa kyauta a ɗebo wasu daga cikin ɗaliban.
Rasha.
Kuma daga baya sai gashi jaridu suna fito da labarin cewa wannan kuɗin da aka ware na ɗebo su, sai da aka fitar da shi kuma aka yi wata buƙata da shi ta san kai, ta san rai, ba wannan buƙatar ba, banda kuma ɓata lokaci da aka yi. To kaga irin wannan shi ke so ya faru. Yanzu bari ka ga wani abu da yake inda kana duba sosai. Farko dai minista na harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyeama ya yi magana, maganganunsa duk na diplomasiya ne wanda kuma za su ɗau lokaci.
Jefe Nyame.
Zai ce ma an rubuta wasiƙa, za a ba su izini, sannan su ɗebi ɗalibai a kai su guri kaza da guri kaza. Sannan ƙungiyar Nigerian diaspora wadda Abike Dabiri take shugabanta,
Na'am.
Jagoranta.
ita ma tana da ruwa da tsaki a ciki.
Na'am.
Sannan yanzu kuma sai muka ji labari an shigo da NEMA a ciki.
Na'am.
To farko abin da yake faruwa shine, ka san sha'anin ƙasar nan, idan abu ya faru zancen kuɗi ake yi, shi kuma kuɗi zai fito, su ma'aikata nan suke samu su yi wawura. To sai kaga kowa ina so wai a ce shi zai yi, wanda ba hurumin shi ba ne ma sai ka ji shi ma ya shigo a ce eh.
Na'am.
To daga nan sai ka ga ana samun ƙiƙiƙaƙa saboda kowa ina so ya wawura. To wannan yana ɗaya cikin abin da yake jawo jan ƙafa.
To.
Abu na biyu da yake jawo jan ƙafa shine matsayin Najeriya a Afirka, da yake a matsayinta na uwa wani lokaci tana yin ɗan jan ƙafa saboda kada abu daga baya zo ya zama abin magana, a ce ba ta yi wata rawa ba daga jin abu ya faru ta je ta kwashe a 'ya'yanta.
Na'am.
Farko abin da Najeriya take yi a matsayinta na babban ƙasa a Afirka shine yadda za ta yi ta daidaita ta shigo cikin al'amarin. Akwai AU, African Union, da yake su ba sa cikin ECOWAS, amma suna tare da AU.
Na'am.
Amma ko da a AU din za a ga rawar da suke takawa Sudan ba mai ƙarfi ba ce, ba su cika ba da ƙarfi sosai a cikin al'amuran Afirka, da kamar har Egypt ma ta fi su motsawa dangane da yunkurin tabbatar da al'amuran ci gaban Afirka.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ya sa Najeriya ta ɗan ja ƙafa a ciki. Amma lallai jan ƙafar akwai haɗari a ciki, domin halin da yara suke ciki a can, musamman ɗalibai, don ɗalibai suna da ɗimbin yawa sosai a Sudan, kuma yawancin ɗaliban an fi samun su daga arewacin Najeriya. Wannan ba zai rasa nasaba da al'adunmu ba, musamman kuma wani abu da na gani ma mai ban mamaki, mata suka fi yawa a cikin ɗaliban. Wannan ya nuna miki cewa yawancin iyaye suna ɗaukar 'ya'yansu mata suna kai su can saboda suna gani akwai musulunci kamar a arewa suke
Tarbiyya da
Na'am.
da tarbiyya da makamantansu. Kuma zancen Kamal Abdul Fattah na cewa menene dalilin munan mun gaza ne, yawanci ba gazawa ba ne. Farko dai akwai nuna isa, cewa ni na isa, ina son kai ɗana karatu ƙasar waje, wannan ma ina ciki.
To.
Amma tabbas karatuttukan da ake kai yaranmu a Sudan nan wanda muke da shi ya fi wancan inganci.
Ƙwarai da gaske.
Kaga harkar ilimi da ake kai su, yawanci ana kai su karatun likita ne da karatun kwamfuta ɗin nan, sai babu injiniyarin ma sosai a yawancin wanda ake ɗiba ana kaiwa.
Na'am.
Na'am.
Za ka tarar farko ta da za ka gane cewa nan ya fi can inganci, wanda suka karanta likita a can idan suka dawo, akwai medical council examination da ake yi a nan. In suka sai ga sun yi shekara 2 ku ba su ci jarabawar ba.
Suna ta faɗuwa. Na'am.
Suna ta faɗuwa. Amma wanda ya je Egypt wani lokaci bugu ɗaya sai ga ya ci. Amma wanda ya je Sudan sai ga ya yi ɗaya, biyu, uku bai ci ba.
Na'am.
Wasu za ka ga daga Rasha da suka je Ukraine da Rasha suka je suka yi karatu na medicine, in suka zo nan jarabawar bugu ɗaya suna ci, wanda suka yi Ingila suna ci. Amma za ga yawancin na Sudan ɗin nan sai sun ɓata lokaci suke cin jarabawa. Alamar cewa babu inganci sosai a wancan kamar na nan Najeriya.
Na na ilimi a can kenan. Na'am.
Kuma dama ba sai an faɗa ma ba, manya-manyan teaching hospitals da muke da su a nan ƙasar da manya-manyan farfesoshi wadda suka shafi harkar lafiya. Yanzu 'yan Najeriya, duk likita ɗan Najeriya idan ya fita a Turai, duk inda ya je aiki ke samu kai tsaye, saboda ya goge, yana da Masaniyar aikin, gogewa akan aikin.
Gogewa. Na'am.
Wannan abin da isa wasu suke turawa medicine a nan ƙasar, abin da isa ni ta nake ta nanata akan sha'anin medicine ɗin nan, da yawa cikin kashi 100, kashi 50 da suke tura su can medicine suke tura su. To abin da yake faruwa shine a nan ba za su iya medicine din ba.
Saboda tsadansa ko kuma tsada wahalan karatu.
Da wahalar shi. Farko sai ka kawo 5 credits ɗin nan, including maths da English, physics, chemistry, biology.
Physics, chemistry, biology.
Sannan kuma shekarar farko a medicine a nan ƙasar, duk jami'o'i sai sun tankaɗe da rairaya, za su zubar da wasu. Sai ki ga an dawo da su, wasu sun koma pharmacy, wasu sun koma microbiology, wasu sun koma haka, za a rarraba su saboda ba za su iya ƙetarewa ba. Sai a yi tankaɗe da rairaya na biyu a 200 level ma haka. To sai ka ƙetare ka yi 300 level sannan ka tsira.
Na'am.
Na'am.
To karatu a ƙasashe irin su Sudan, duk abin da ka je karantawa za a baka shi in dai shi kace kana so. Kuma za a yi ta managing ɗinka har sai ka ƙetare ka kai inda kake so. Farko ka ga ba kamar nan ba. Nan farko ka ce kana so ka yi medicine, admission na fitowa ma sai ga ba shi aka baka ba.
Ƙwarai da gaske, nan shi fi sauƙi.
Yawwa, to can abin da ka ce za ka yi shi za a baka. Kuma za a yi ta rarrashin ka, a yi ta lallaɓa ka har sai ka kai yadda suke so ka kai.
Na'am.
Nan kuwa ai na faɗa ma zubarwa ake yi.
Ai ƙwarai da gaske.
Kana zuwa farko dai yanzu muƙaddara akwai jami'ar da mutum 3,000 suka yi applying suna son medicine, kuma ba su da gurbin mutum 1,000. To ka duba ka ga irin wannan. Saboda haka sai mai rabo,
A ƙwarai da gaske.
sai mai kuma doguwar kafa yana da hanya. Dama abu biyu ne suke taka rawa a nan, duk da ana ƙoƙari sosai wajen ganin cewa an ba wanda suka dace din.
Na'am.
Saboda a nan ƙasar dan ma kana da hanya ka tura ɗanka ya je karatun medicine a jami'o'in Najeriya, ina tabbatar ma in ba zai iya ba, in ba medical material ba ne ma, shi zai gudu da kanshi,
Bai zai ba. Shi zai kori kansa.
Na'am.
shi zai kori kanshi da kanshi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka shi karatun Najeriya wato duk yadda ka yi ka lalata shi sai ka je ka tarar cewa ba haka da kake zato ke ba. Ingantaccen karatu ne a jami'o'in Najeriya, duk da akwai wasu ɓangarori na karatun da za ga cewa ba a cika mai da hankali a kansu
Na'am. A kansu ba.
A kansu ba, na'am.
su ba. Amma medicine yana ɗaya daga cikin wanda yana ɗaya daga karatu wadda baka isa ka ƙetare ka zama likita a Najeriya ba tare da ka bi hanya da ta dace ba, kuma ba tare da ka cancanci ka yi ba.
Ka samu kyakkyawan horo ba.
Na'am.
Duk ƙarfin iyayenka ko kuɗinka, idan za ka yi medicine a Najeriya, har da private universities ɗin nan, sai sun tabbata cewa za ka iya.
Ƙwarai da gaske.
In ba za ka yanzu a Baze University ɗin nan da yawa sun zo za su yi medicine ɗin, ana zuwa shekarar farko duk aka watsar da su, ba za su
Na'am.
Na'am.
iya ba.
Subhana.
Saboda haka bambancin kenan. To kaga masu kuɗi a can, kaga yanzu kake ƙarar da ni cewa da yake kai ka san Sudan ɗin ma, rayuwar Sudan ɗin ni ban san haka take da tsada ba ma.
A akwai tsada.
Na'am.
To ka duba ka ga haka suke ɗiban suna tuttuɗa su zuwa Sudan ɗin.
Akwai tsadan gaske. Akwai tsada, duk wanda ya zauna can ya sa akwai tsadar rayuwa. Don wasu sun dawo sun gudo da kafansu. To
To
To Allah ya
alhamdulillah.
kaga wannan dalilin ya sa har ƙungiyar ɗalibai ta NANS ɗin nan
kyauta.
Na'am.
ta shiga cikin abun.
Ƙwarai da gaske.
A har ta fara karɓar kuɗi saboda jan ƙafa na gwamnati a wajen ɗalibai, ta fara haɗa hanya da za ta kawo su Egypt, daga Egypt a samu a gangaro da su.
Na'am.
Tunda kaga manya-manyan tashoshin jirage guda biyu da ake gani su ne ake amfani da su a cikin birnin Khartoum, duk suna hannun ƙungiyar 'yan wannan 'yan sa kai.
Ƙwarai da gaske.
Wanda alamu suna nuna cewa wannan ƙungiya ta 'yan sa kai ɗin ita ta fi ma ƙungiyar sojojin gwamnati ƙarfi.
Ƙarfi, ƙwarai.
Yanzu kaga ana zargin cewa an buɗe gidan prison, an saki yawancin fursunoni, wadda har da shi tsohon shugaban Hassan Umar Albashir yana ciki.
Fursunoni. Albashir.
An ce shi ma yanzu ba a san inda aka kai shi ba. Duk da ana nuna cewa an sake su ne ba wai an balle ba ne.
Na'am.
Saboda yadda sha'anin rashin abu ba za a iya riƙe su a kula da su da lafiyarsu da ciyar da su ba. Kawai sai suka cewa ya abu abubuwa ya taɓarɓare.
Tunda abu sun taɓarɓare.
Na'am.
To gwanda a sake su kada su mutu a ciki.
Ƙwarai da gaske.
To muna kyautata zaton cewa shi Albashir ɗin an ɗauke shi wani guri ne an kai shi don a kiyaye lafiyar shi.
A killace shi na kiyaye lafiyan shi.
Na'am.
A gurguje kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu kalli taron ƙasashen wato yankin tekun Gini da ake gudanarwa a Accra, babban birnin ƙasar ta Ghana, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari halarci wannan taro, wanda kuma ya gabatar da jawabinsa inda ya bayyana cewa taron zai kawo haɗin kai tsakanin ɓangarori da kuma ƙasashen yankin tekun ta Gini, zai taimaka wajen samar da zaman lafiya da inganta tsaro a waɗannan yankuna.
Ya ce dole na ƙarfafa tarukan ƙungiyar ƙasashen yankin tekun Gini da na shugabannin ƙasashen yankin domin samun damar tattauna wato matsaloli da kuma lalubo matsalolin da suka shafi waɗannan yankuna ɗin. Shin irin waɗannan taruka ɗin ya kake kallon tasirin su, musamman ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan shine taro karo na ƙarshe da ya halatta irin waɗannan wato na yankin tekun Gini?
Ba shakka, magana ka ta ƙarshe ɗin nan cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan shine taron shi na ƙarshe zai ɗau hankali sosai. Allah ya ba shi dama shugaban ƙasa a wannan shekara 8 ɗin ya shiga jirgi, ya yi yawo, ya zaga duniya sosai.
Ƙasashe 40 da wani abu.
Saboda haka za mu kyautata zaton cewa wannan yawon zai ƙarfafa hulɗar diflomasiyyar Najeriya da sauran ƙasashe, don an daɗe ba a samu shugaban ƙasa da ya yi kekewaya ya shiga wasu ƙasashe na duniya don inganta al'amuran yarjejeniya tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe ba.
sauran Kyautata dangantaka.
Kuma wannan zai zamanto shine na ƙarshe a tarihin shugabancin shi na shekaru 8 na taron golf ɗin.
matsayinsa na shugaba a wannan taron golf na
Kuma lallai babban abin da yake damun Afirka, ba ma Afirka ba, yanzu kusan duniya tun daga Europe da sauransu, duk su ma suna cikin faɗace-faɗace. A zancen zaman lafiya ɗin nan shine babban al'amari. Shi kuma dama rashin zaman lafiyar nan, babban abin da yake kawo shi rashin kyakkyawan shugabanci ne. Da zarar an ce babu kyakkyawan shugabanci, sai kaga abubuwa sun taɓarɓare, sai talauci ya shigo. Da zarar kuma talauci ya shigo, to sai ta'addanci ya shigo. To shikenan, sai kaga ana ta ɓaɓɓallewa, ana samun abubuwa da za su kawo rashin zaman lafiya, wadda kuma dole dama su ƙasashe da ya zamanto sai an haɗa ƙarfe da ƙarfi da ƙarfe a zo a haɗa a zama ɗaya. Idan rikici ya ɓalle ma a ƙasar ka, to duk maƙotanka abin ya shafe su. Ba wai kawai a riƙa gudu yan hijira, a'a, har abin shafar sai.
Don ba a ƙasa ba.
Yanzu rikicin Boko Haram yadda ya shafi Najeriya haka ya shafi Chadi, musamman Chadi. Gwanda gwanda ƙasar Nijar da ɗan sauƙi, amma Chadi yadda Boko Haram suke wahal da wato 'yan ƙasa a nan da kuma gwamnatin nan, haka ta riƙa wahal da sauran ƙasashe kamar Chadi ɗin.
sauran ƙasashe
To shi sa duk wanda ya ga wata fitina ta ɓullo a wata ƙasa maƙociya, to ya fahimci cewa shi ma ta shafe shi. To sai a tare a ga cewa me za a yi wanda zai kawo ƙarshen al'amarin duka a zauna lafiya. Saboda haka su wayannan gamayya irin na Gulf of Guinea ɗin nan ya kamata a ƙara ƙarfafa su, sannan kuma ya zamanto duk abubuwan da za a yi a fahimci cewa abu ne don a gudu tare a tsira tare. To shi sa ne farin cikin ganin shi a wannan tafiyar ta Muhammadu Buhari. Nan gaba nake gani za a fahimci tafiye-tafiye nan da Muhammadu Buhari ya ta yi Alfanunsu a nan ƙasa, saboda an rasa su a baya.
alfanunsu.
In baka manta ba, farkon hawan shugaban ƙasan Olusegun Obasanjo a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, abin da ya fara yi kenan, wanda daga ƙarshe alfanu na ƙarshe da muka gani shine aka yafe wa Najeriya duka basussukan da ake bin su, wanda kuma ya taimaka sosai sosai gaya wajen samun tabbatuwar tattalin arziki a wannan lokacin. To ita tafiye-tafiyen mutane suna gani kamar shi shugaban yana yi ne don morewa da wani abu. To ina gani ya wuce haka gaskiya. Tafiye-tafiye ne wadda alfanun in ba gani yanzu ba, insha Allah
a gani a
wanda dama yadda a ce da raɗin kansa ne, akwai 'yan ƙasan da sun san hakan bai zai yiwu ba, za su iya fita su zo su yi zanga-zanga ko su yi Allah wadai da shi.
Ba shakka.
Wanda ana ganin kuma ba a samu irin waɗannan ba, so an ya tabbata cewar tafiye-tafiye da yake dan ƙasan nan ne.
Ba shakka.
Kuma muna fatan mu mori haka din ko da bayan baya.
To amin sun amin.
To yana ganin Faiza lokacin ta.
Na ga mu je zagaye na ƙarshe kenan. To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin na sharhin jaridu, inda a daidai nan za mu je zagaye na ƙarshe, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku a dakace mu.
A tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A daidai wannan gabar kuma mun shigo zagaye na ƙarshe, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku akan sharhin da muka yi.
Barkamu da Abdul Fatah.
Don na kake masu kallon, barkan mu da dawowa. Idan kuna biye da mu dai, muna tattauna tare da wato Dr. Babaji Babangida dangane da wato manyan labarai guda biyu da muka ɗauka, da kuma da su ne muka karkare batun magana tattauna wato shari'a kan labarai, abin da ya shafi yaƙin Sudan da kuma irin wato barnan da aka yi a Sudan, da kuma irin tarihi da yadda wato yaƙin ma Sudan din ya samo, da kuma irin illa da zai yi wa sauran wasu ƙasashe, wanda ake ganin cewa wai don kana ganin cewa kana Najeriya, a can ana Sudan, to abin ya shafe ka, domin ko zai shafi tattalin arziki ne da dai makamantansu. Mun ga yadda yaƙin Ukraine da Rasha, wanda suna can a Ukraine, watakila ma baka taɓa sanin Ukraine ba sai a dalilin wannan yaki na Ukraine din, amma gashi tattalin arzikin duniya ya samu. To dakta, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah dakta, muna iya kwatanta wannan kafin masu kira musu fara shigowa, za mu iya kwatanta wannan yaƙi da yake faruwa a Sudan da abin da yake faruwa, kwatankwacin abin da ya faru da abin shafi wato a Rasha da Ukraine. Amma kafin an na tambaya, ga wani kira a bisa layi. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. To muna godiya, barkanka dai. Alhamdulillah.
Barka da shigowa.
To barka da shigowa mutanen Durmi.
Masha Allah, na ji daɗi abubuwan da babban bako ya faɗi. Sannan zan yi magana ni ma akan ita wannan ziyara da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je ta wannan ƙasashe na Afirka. To a zahirin gaskiya, abu maganganun da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗi a wannan wurin taro, a zahirin gaskiya ya yi maganganu wanda lalle ƙasashen Afirka nan ba su da wata damuwar da ta wuce wato wannan harkar rashin tsaro da wannan matsala ta tattalin arziki, da yadda duk shugaban ƙasa ya taɓo wannan matsaloli, wanda bayan da za a yi ƙasashen nan su ci gaba a halin da suke yanzu na cikin halin a za su na rashin zaman lafiya. In ka ga yanzu gashi ma a ita wannan ƙasa ta Sudan ga abubuwan da suke faruwa, sauran ƙasashe da dama na Afirka gaskiya suna cikin ƙalubale na rashin tsaro. To gaskiya ya kamata a ce sun haɗa kansu domin ciyar da wa'annan ƙasashe nasu gaba. Kuma ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan ita ce ziyarar ta ƙarshe. To muna kira ga shi wanda zai gaje shi a wannan ƙoƙarin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, wato na wannan yawace yawace da ya yi, wanda wasu suna ganin shi wanda ba su san me ake yi ba, su san kuma muhimmancin yawon ba a cikin ƙasar, suna ganin kamar yawon ba wai wani mai muhimmanci ba. To a zahirin gaskiya wannan tafiye-tafiye da shugaban ƙasa yake yi suna da muhimmanci sosai, domin suna haɗa kan ƙasashen nan. Fatan mu dai Allah subhanahu ta'ala ya zannar da wannan ƙasashe lafiya. Sun su wannan mutanen mu da a cikin wannan ƙasa da ake tashi hankali na wannan ciko da aka samu na dawa da su cikin ƙasa Najeriya. Wannan babban mako ya yi jawabi akan lalle yadda ita Najeriya take uwar mababa da mama zai yiwa daga fara wannan abu da ya da tsami ke ‘ya'yanta daga cikin wannan ƙasa, dole sai ta kai wannan joko wanda lalle al'ada ce ta Najeriya. Amma gaskiya kam ya kamata a ce kuma an sake mai da hankali wurin kwato wannan ƙasashe. Kuma wannan jiki gaskiya bai da nasaba, yana fiye rasa nasaba da su wannan ƙasashen Turawa. Ba gaskiya mu muna zargin cewa lalle su suke haddasa wannan tashin tashina da suke faruwa a cikin ƙasashen nan, domin kan su bari wannan ƙasashe su samu zaman lafiya kuma su samu ci gaba.
To muna godiya sosai.
Kasashen nan bai kamata ba. Fatan mu dai Allah subhanahu ta'ala ya sa su ƙasashen Afirka su fahimci cewa lallai wannan abu da ake yi ko ake cuta kuma su suke ci baya. Duk ƙasar da ba zaman lafiya.
To muna godiya.
To muna godiya Suleiman Adebayo. To muna godiya. Masu kallon mu, za ku dan gafarce mu, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura muka sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012 Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To wannan masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma dawo kuma za mu ci gaba da ɗaukan kira kira. To ga kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To
Barka ka dai, barka da shigowa.
Mai magana Alhaji Abubakar na Hausa ne da tsara Kwantagora.
Na'am.
To barka da shigowa mutanen Kwantagora.
Barka da sallah. Ni yau a bayani guda gare na fata ina cikin kwamaran Nasiru Gobir.
Na'am.
Saboda Nasiru Gobir ya bace mana, mun yi nema ta waya, mun yi to muna cikin don Allah wanda ya ji muna son mu gan shi.
Na'am.
Eh, yana muku fata alkhairi, Allah ta ci kula da.
To muna godiya.
Muna godiya.
A to a ga wani kiran na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Usman daga Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa.
To Abdul Fatah, Hajiya Fa'ida da zan bako, barkan ku da safiya.
To barkan ka dai.
Barka da shigowa.
Da farko dai ina taya Abdul Fatah murna domin na ga mu a nan Kano idan mun gaishe da wannan shigar mun san Kwankwasiya yi.
Wani ya ce an ba sarauta a Enugu, kai kuma kana cewa Kwankwasiya.
Kwankwasiya ne.
Kasan kuwa ba da sarauta a Enugu ne?
To mu dai a Kano dai Kwankwasiya ce mu dai a Kano.
A to mu kuma a Enugu ne.
To shi kenan, sai ka je ka Enugu, amma kar ka zo Kano a haka, mu muna ganin ka za mu karɓe ka.
A to lalle kuwa.
To da farko dai tambayar da nake so ne Abdul Fatah shine, kullum Abdul Fatah kana maganar man fetur a Gombe. To wai a ina aka tsaya a maganar man fetur?
Wannan kuma sai a tambaya Asiwaju. Asiwaju za a tambaya, ya ce ya yi alkawari da ya biya mana yaƙin neman zaɓe, ya ce zai ci gaba da wannan aikin.
To mu kaga dai a Kano za a kawo mana iskar gas, za ta zo Kano. Aikin yanzu idan ka zo za ka sha mamaki.
Za ta wuce Nijar ne fa.
Za ta wuce Nijar, amma za a tsere ita a Kano. A Kano ma za a tsere ita. Sannan a wuce da ita Nijar.
Na'am.
Saboda haka yanzu aikin ya kama sosai. Har ya zo wurin da ake ƙoƙarin haɗa kayan aikin.
To mu ma ai kaga fitar maka da dan wani gwajin mai din ka gani kuma a duniya ko?
To Allah zai sa ba flashin suka yi muku ba. A gurguje kuma na ji malama Fa'iza ta yi magana akan waɗanda aka zo aka ɗiba a Abuja. So magana ta gaskiya, idan har irin wannan abubuwa suna faruwa a Abuja, so mu da muke kusan mu ce ba a cikin Abuja ba, sai mu ga abun kuma ya fara kaiwa wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana ta gaskiya. Saboda haka kiran da muke wa shugabanninmu, ya kyautu inda talaka ya fito isha wahala, ya fito ya zaɓe su, so ya kamata su tsaya su duba harkar tsaro a Najeriya. Magana ta gaskiya, harkar tsaron nan ta wuce tunanin duk yadda ake tunani. Bai kyautu shugabanninmu su yi mana alkawari na tsaro kuma tsaron nan ita gaba da lalacewar da har kusan ma ka ce ƙara da da yanzu. So muna fata mai shigowa a bashi shawara, ku kuma ɗan jaridu ku tsaya ba dare ba rana kuna yaɗa labarai akan abubuwan da suke faruwa kan tsaron nan. Magana ta gaskiya. So da wannan nake muku fatan alkhairi, nake wa kasa ta fatan alkhairi. Allah ya sa waɗanda za su shigo su ba wa tsaron nan muhimmanci fiye da tunanin da muke yi a kansa.
Amin ya Allah.
Da wannan muke muku fatan Allah ya Mai da babban bako lafiya, saboda na samu matsala ta network, ban ga babban bakon naku ba.
To a muna godiya.
Muna godiya.
Fatan alkhairi, a tashi lafiya.
Allah ya sa. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
To Allah taimake ki, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Ya taimake mu tare domin mu ga birkin din Najeriya.
Amin ya Allah.
Allah ya ja da rabu mu ga birkin din da Najeriya take.
To amin.
Allah ya ka shugabanni na gari da kuma Allah ya sa alkawarin da suka ɗauka ya yi.
Amin. Amin ya Allah.
Summa amin.
Taron da shugaban ƙasa ya zai ci.
Na'am, ya je shi.
Mu dai ba abu bane a gare mu.
Na'am.
Saboda an sha wa'annan tarurruka kuma ba mu ga menene aka yi a cikin ba. Shin an bar boko, an bar kidnapping, an bar wuta, an bar ruwa, me aka bari a ciki? Najeriya shi matsalolin da take ciki. Na aza shugaban ƙasa ya je ne don ya tattauna matsalolin da Najeriya take ciki. To ban ga abin da aka yi a ciki ba. Don haka mu dai mu ne mai fatan alkhairi, Allah ya kai shi lafiya ya dawo lafiya. In kuma abin da aka je yi inda gaske ne, to ai ma lokaci ya ƙure, saboda sauran 'yan kwanaki fa in Allah ya yarda. Ba mu sani ba shi wannan shugaban ƙasa ko ya mamu jagoranci akan wannan, amma yawo ne an yi shi bakin iyakar gwargwado kuma ba wani abin da aka yi a ciki. Ballantana yanzu saura 'yan kwanaki fa a ya ajiye wannan mulkin. Mu dai an mu fatan mu je wa'annan shugabanni da aka zaɓa, Allah ya sanya su yi mana su kwatanta, don gaskiya gaskiya Najeriya sai a hankali. To ba mu sani ba, shi komi na Allah ne, Allah na iya canza al'amarin shi, saboda mu mun yarda, mu musulmai ne, mun yarda komi daga Allah yake. To muna fatan Allah ya mana jagoranci a bisa ga abin da, ko kuma ya ma shugabannin da mu ya mana jagoranci a bisa ga abin da za su yi, suke cewa za su yi din. Gaskiya wannan taro kau Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya, amma mu dai 'yan Najeriya ba wuta, ba wuta, ba ruwa, ba hanya mai kyau, ga security babu, ba ga cin hanci da rashawa, corruption da ya yawa ba a Najeriya. Inda za ka je in ba ka ba da wannan cin hanci ba, wallahi ko ina ne ba za a yi maka abin da kake so ba. To ya za mu zauna lafiya? Ga alƙalanmu ma ba gaskiya ke gare su ba. To gaskiya wannan shugaban in ya zo in bai gyara hanyoyin shari'a ba, wallahi ba mu ba zaman lafiya. Hanyar shari'a ita ce very important a Najeriya.
Na'am.
Dai in ba cin hanci da rashawa a shari'a, komai zai gyaru. Ɗaya kenan. In ba cin hanci, in ba za a kai maka cin hanci a daƙile abin da ka kai, ka kashe mutum, kai menene, ba abin da ba za ka iya yi a ƙasar nan ba, saboda ka san ba gyara, ba abin da za a yi maka. In ka yi duk abin da kai kawai ka ci biri. In kashe mutane ma za ka yi, ka kashe, ba ruwan an sani ba a sani ba, amma ba abin da kotu kawai sai ta wanke ka, shugabanni su wanke ka, a ce a yi doka. In kuɗin gwamnati ka ci, kuɗin talakawa ka ci su baki iyakacin ka.
Subhana.
Ta hidimomin ka. Ka nan ka tafi kuɗi, ko ya za a yi mulki irin wannan?
Allah dai ya sauka.
Gaskiya in ba a rage wannan corruption din ba na a Najeriya, gaskiya muna da cikin matsala.
Allah ka mana mafita to.
Ballantana kotunan mu su ne the best abin ga wanda suke mana illa a ƙasar nan.
Na'am.
In za a kai maka cin hanci a kai, ka ce ba ka ansa, kai gaskiya kake so, ka tuna fa wallahi za ka je ka tadda Allah, wallahi za ka je ka tadda Allah, Allah ko da wani lokaci. Mu inda muke gode ma Allah kenan, mun yarda da haka. Ka ci abin da za ka ci, amma gobe a kiyama za ka fito ko kai wane ne. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya.
Amin ya Allah.
Salamatu ya garin su Mala Abdul Fatah.
To rage ne.
Muna godiya.
Muna godiya, Allah wa zumunci. To wanda haka ke masu kallon mu, lokaci yana ta ƙara gabatowa. Ga dai lambar wayan nan aka akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawar dangane da abin da muka tattauna, musamman labaran da muka karanto muku, bakon mu kuma yi mana sharhi a kansu.
Ila a mintuna 10 da muke da zamu iya ƙara kira biyu.
Eh, babu kiran da ya shigo tukun yanzu.
Na'am.
Eh, ina ganin bari mu ba bakon mu dama kafin wani kiran ya shigo. Na yi maka wani tambaya ɗazu dangane da abin da ya shafi ya kake kallon wannan yaƙi na Ukraine, ai ya kwatanta shi da makamancin abin da ke faruwa da Rasha da Ukraine na Sudan.
Na'am, wato shi dama yaƙi yadda yake, musamman yanzu yadda duniyar ta Zama wato wani rukuni guda ɗaya. Abin da ya shafi nan ɓangaren za ka ga ya shafi wannan ɓangaren. Wato ban abin da ya kamata mu gane shine mu samu darasi akan fitina, wato yaƙe-yaƙen nan yadda suke rusa ƙasashe, wadda kuma kamar wato wata saƙa ce. Abin da ya shafi wannan shi ya shafi wannan, haka yake gangarowa. Yanzu mu abin da muka fi mai da hankali da shi shine zancen 'yan ƙasa da suke Sudan Su dawo gida.
su dawo.
To abin ya shige wannan. Wato farko dai akwai fantsama na 'yan gudun hijira. Dama kaga Sudan an daɗe akwai rashin aikin yi, akwai rashin talauci da dai makamantan abubuwa irin wannan, ya daɗe da samun gindin zama A wannan ƙasa.
Talauci. a wannan ƙasa.
Sannan kuma yaƙi ya shiga. To kaga abubuwan Bazuwan makamai.
Ga bazuwan makamai.
Yanzu menene ya kawo wannan makamai da suka shiga Afirka? Ba daga Libya ba ne?
Daga Libya ne suka Fantsamo.
watsu. To kaga da ai ba a taɓa zaton irin wannan zai faru ba. Yanzu AK-47 ɗin nan ga ta nan a hannun mutane, duk wanda aka je aka ɗan yi sumami aka kama sai ka ga AK-47 ne, ga harsashenta sun zama kamar a kasuwa. Akwai wanda ya ce a cikin dazuzzukan nan jaka-jaka ake ɗaukar makamai ana ƙirga su ana sai da su.
Subhana.
Ko ina ana samun su, babu wani
fargaba ko kuma wani shakku.
Babu wani shakku. To kaga duk wannan ba komai ya kawo shi ba shine faruwar yaƙuƙuka a ƙasashen makota. Da na Chadi, kaga ita Chadi da ita ce muke tare da ita kusa, wadda ita ma ta daɗe tana cikin halin damuwa na yaƙe-yaƙe. To a na Libyan nan sai fantsama ya zama to ya watsu ko ina. To kaga irin abubuwan da ake gudu kenan. To ita Sudan din yanzu kaga a ce wannan ana zaune dama gashi zaman matsi, sannan kuma bai isa ba a ƙara kawo fitina. Kaga su waɗannan sojoji shine nake faɗa ma, nake cewa mu da irin wannan ya same mu a nan ƙasar, Allah sai ya ji tausayin mu, bai sa an zubar da jini ba. Lokacin da shi wannan Lokacin wannan shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da suka kifar da gwamnatin Shehu Shagari, suka zo sojoji ne suka haɗu suka fahimci cewa ƙasar a wannan fahimtar tasa a wani lokacin tana karkata ga da ba za a samu kyakkyawan yanayi ba.
Kai shi salin alin. Muhammadu Buhari.
Suka kawar da gwamnatin, suka ƙara maido da gwamnatin soja. Suka a lokacin suka taru suka amince cewa shugaban ƙasa na yanzu a wannan lokacin yana soja, yana general, shi ne za su tsayar a matsayin shugaban ƙasa a wannan lokacin. Suka assasa shi, suka saka shi. Aka yi shekara ɗaya suka ga cewa ba inda yake so ɗin suka
Ba inda suke so ya karkata ba.
Ya karkata ba. Suka lallaba a hankali, suka zame, suka cire shi. Ba zubar da jini ba.
Suka kifar da shi shi ma.
Shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ya zama shine shugaban ƙasa a lokacin, aka ci gaba. To irin shi ne yanzu ya faru a Sudan ɗin. Shi wannan Abdul Fattah Al-Burhan da Muhammad Togla su suka haɗu suka sa 'yan ƙasa aka yi bore a 2019, suka ce Albashir wajen shekarar shi 30 ya ishe su, sun gaji da salon mulkin shi da sauransu.
Al-Burhan.
Aka yi cin zarafi sosai, aka wulaƙanta shi, aka kama shi, aka ɗauke shi, aka ɗaure. To kaga hankali muna ganewa cewa waɗannan shugabanni da muke rena su, musamman da suka daɗe, ran da babu su abubuwa ci balbala suke. Yanzu duk lalacewa Saddam, ran da aka ce babu Saddam, har yau Iraki ba ta yi lafiya Har yau idan ka je Iraki zaka tarar ci baya ne, saboda barnar da aka yi aka rusa Iraki, ta rushe rugurugu, ta yi lalace.
Ba ta yi lafiya.
Haka aka zo Libya, ita ma Gaddafi, Sai yau ana cewa ashe Gaddafi alheri ne ga Libya.
Gaddafi.
Yau babu shi ta Gaddafi, har yau babu zaman lafiya a Libya. Ka duba Syria, Assad nan, tun da suka ce su ba sa sau ba sa buƙata, kuma yawanci za ka tarar cewa Turai ne suke shigowa su kunna wani wuta. Shi sa ai yanzu Allah ya fargar da mu magana cewa ashe Isra'ila ne suka kunna rikicin Sudan.
Sudan.
Wannan kuma za ga cewa in ba manazarta na ƙasashen Larabawa ba, yawancin manazartan Turai ba ta wannan ɓangaren suke kallon kuma sun sani ba, ba sani ba, amma sai suka kauda hankalin mutane ana cewa ai janarorin soja ne guda biyu suke rikici da wane ne wane.
Suke kallon wannan abu.
Ba wani janar na soja, Turawa ne na yamma suke shigowa saboda muradunsu su kifar da wanda ya saba musu. Ai Saddam ɗin yaron su ne, ya daɗe yana musu aiki, da abin da suke so yana musu. Aka zo shi ma Libyan da ina tare da su, shi Gaddafi duk abin da yake so suke so yana musu. To su Turawan so da yawa sai su kai wa makura da za su sa kai wani abin da komai rashin kishinka ba za ka iya cutar da ƙasar ka ba. To da zarar kuma kaki To shikenan fa ba za ku zauna lafiya ba. Ai shi Umar Hassan al-Bashir ai irin wannan din ne, yaƙi mai da hudar jakadanci da Isra'ila, an buga an buga yaƙi. Kai ka ce ƙasar musulunci, uwar ku ƙasar musulunci Saudiya ta mayar, me kake jira? Yaƙi dole suka yi mar wannan makarkashiyar suka cire shi. Amma kana gani ana cire shi har yau ƙasar bata zauna lafiya ba.
Kwarai da gaske.
Ya iya manajin ƙasar, sai a wato wai ido wa kare na cewa nake gani kullum shi da yake an daɗe ana tare shi sai a rena abin da yake bayarwa. Ran da ana kautar da shi sai ga ashe yana da amfani. To kuma aka rusa ƙasa irin wannan yanzu ko ka dawo da shi wanda ba zai taɓa dawowa ba dama. Su turawan ba za su yi saboda ya saba musu.
ba a bari a kwashe
Akwai lokacin fa da a South Africa ɗin nan da ƙyar kubuce ya gudo ya dawo Sudan. Yana dawowa suka kama shi, sun ɗauke shi sun kai shi ƙara majalisar wa take ICC ɗin akan wai yayi barna a Darfur, ya amfani da Janjaweed. Su wannan ɗaya ɓangare na sojojin sa kai ɗin nan ne wanda yanzu suke rikici da sojojin gwamnati. Ana zargin cewa yawanci gogaggun sojoji ne na zamanin shi Umar al-Bashir suna zaune. To shi da ma soja in ya saba harbe-harbe kullum jira yake Allah ya kawo wata rana da zai
wannan harbe-harbe.
Shi sa yanzu kaga da suna ƙara riƙe makamai duk sun ruɗa Sudan. Yanzu kaga tashar jirage a Khartoum kusan rabin Khartoum a hannunsu yake. Ita hukumar gwamnatin duk da su sojojin gwamnati dama su da yawa saboda doka ba sa yaƙi na irin na 'yan ta'adda, suna bin ƙa'idojin yaƙi, suna kiyaye wasu abubuwa. Shi sa za ka tarar cewa su ba za su yi barna kamar yadda su 'yan tawaye za su yi ba. Amma zuwa yanzu abinda World Health Organization suka ce an kashe mutum sama da 500, wajen mutum 3,700 sun jikata.
Subhanallah.
To ko yanzu aka tsaya da wannan rikicin na Sudan an yi barna.
Ba kaɗan ba, kuma gyara shi za a ɗau shekaru.
Za a ɗau shekaru masu yawa.
To kullum ƙasashen Turai kullum sai sun kutso da wata fitina. Kun cire Albashir don su suka yi kutun suka shigo sai da suka san yadda suka yi suka ziga 'yan ƙasa aka yi bore aka cire shi. Kun ɗora wa'annan ɗin su kuma an zo clash of interest, wato manufofi suna so su sha bamban. Ku kuka zo ku biyu kuka jagoranci wannan juyin mulkin nan. Sannan kuma yanzu san rai ya shigo, wani yana gani za a yi wani ba da shi ba. An ce ku shirya ku ba wa farar hula su zo. To farar hula yanzu a shigo da farar hula shine wani yake gani cewa idan aka shigo da farar hular shi ba zai samu biyan buƙata yadda yake so ba. To kuma duk ba wani abu ba ne, su wayannan shedanin na ƙasashen waje su suke shigowa su kunna wutar, su kunna wutar, ingiza mai kantura, sai ga abubuwa duk sun jagwalgwale.
ingiza mai kanto, Subhanallah.
To mu dai mu ta addu'a Allah ya ƙara karkade hannunsa a ƙasa irin tamu ta Najeriya, babbar ƙasa. Sun sha shigowa Allah yana karɓa addu'o'in mu, ana karkacewa Allah yana dan fita. Yanzu yaƙin Boko Haram ɗin nan ai mun ga akwai hannun ƙasashen waje da yawa a ciki.
Kwarai da gaske.
Wanda duk an gani, shi sa har yau ya ƙi cinyewa.
Tabbas.
Har yanzu za ka ji an ce an harbe yan Boko Haram guda 10, guda 20, an wasu sun yi saranda sun ba da makamai.
Duk dai.
Haka kullum abu ya ƙi karewa.
Allah ya
sauƙi. Muna godiya sosai, Allah ya kyauta. To masu kallon mu duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin sharhin jaridun mu na yau Laraba, sai kuma gobe Alhamis da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa ƙarshe, kuma da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Dr. Babaji Babangidan da yake malami ne a jami'a kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da kullum. Tare da fatan zamu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ai kaga turawa munafukai.